To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Yau za ku ganni da ɗaya daga cikin masu sha'awar kallon dambe a tarayyar Najeriya, kuma mataimakin shugaba na masu harkar fetur a tarayyar birnin tarayya Abuja. Za mu tattauna da shi a bisa abin da ya shafi wasan dambe, wasan da yake sha'awa, wasanmu na gargajiya. Da farko masu kallo su da wa nake tare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kana da tare da Alhaji Bagzo, kamar yadda dai kowa ya sani, ana min laƙabi da a ja magana. Eh, amma fa jan magana ta layin arziki, ba wai Yau ta layin kuɗi.
Ta layin kuɗi.
In za ka ja magana, ka tabbatar da
Wato kuɗi an dai ja magana a iska ba kwa san.
A ba ina to ai ba kyau ba bai ba.
Kai ne mataimakin shugaba na masu harkar fetur a birnin tarayya Abuja, kuma ga kai mai sha'awar kallon dambe a tarayyar Najeriya. Sai dai masu kallo so su ji wai shin mataimakin ciyaman wani ɓangare ke sporting a harkar nan ta dambe? Bangaren nan uku ne: kudu, arewa, gurmada. Wani ɓangare mataimakin ciyaman yake goyon baya?
Gaskiya ni arewa ne ni.
Arewa ke goyon baya?
Arewa.
Ya alama ma kamar kaɗan Maiduguri ne ko?
To tunda ina Potiskum, ina Bauchi kan ai wannan Yawa yake bai duka dai kawai dai ai Maiduguri ita ta yaye Yobe ta yaye.
Yankin Maiduguri. To wai misali kai yanzu kai ba jamushe ne, amma mutane suna mamaki wai ya ake maka waƙar mai kacau kacau. An ji kana shigowa gidan dambe sai Alhaji Labaran Dan Kwambo ya ɗauki waƙar mai kacau kacau na Kefi. Mai kacau kacau na Kefin nan kuma an san ba kude ne. Me yasa ake wa mataimakin ciyaman waƙar mai kacau kacau?
Eh, shi lamarin ya fuskanci waƙan shi ya kawo ta ai. Da ya rinka yin ta muka nuna muna dan support din waƙan, in an sako ta muna dan mai alheri, sai ga fa muna son waƙa.
Eh, sai ga shi ma yana karuwa.
Yau sai shi ya ga shi ba ya riƙe, ya ce duk da yana karuwa to ba zai bar ta ba, bari ya sa ta a ja
Ya ɗauko waƙar Mamman Dan Sanyin na tunda Jamus kake, sai ya buge waƙar mai kacau kacau.
Eh, sai ya makare kawai, sai ya jona ni kawai can kuma kiɗan gaskiya ba ƙarya.
Eh, kiɗan yana ni kaina
Eh, dan dambe ne dai babu dan dambe a wajen gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda amma kiɗan ta yi.
To mataimakin ciyaman, harkar nan ta wasan dambe kaga harka ce wacce wasanmu ne na gargajiya, kuma akwai gyare-gyare wasu ɓangarori, akwai kuma wuraren da kake ganin cewa kai kanka ka san cewa wannan wurin akwai gyara, akwai kuma inda kake ganin lalle kai kanka ka san wannan wurin fa eh dambe ta kai ta cika cif yan yatsunta 10. Bara mu fara da inda gyare-gyaren yake. Ina ne inda ciyaman yake kallon cewa lalle ya kamata a gyara a harkar dambe?
Gaskiya a harkar damben nan ba abin da ya kamata a gyara, shaye-shaye. Shaye-shaye da ake yi shi yasa wasu manya hakan nan kamar irin gwamnoni da suke yin useless da abu. Eh, amma ɓangare ɓangare, ko ba haka ba ne? Kowa da yanayin da ya ɗauki abin da aka ce ma wannan dan dambe ne ko tsofan dan dambe ne ko ya in ka duba ya kaga a'a, to me yayi a lokacin da yake kan lokacin sa har gashi ya biya diddige bai ajiye komai ba. Wannan wani irin rayuwa ce kai? Wannan rayuwar ina ai yan shaye-shaye ne kawai. To shikenan shikenan haka kawai kyare su da Allah, yan shaye-shaye ne kawai shine.
Ciyaman, ka ɗauko layin da nake so. Wannan layi na harkar shaye-shaye, kusan kowa ka tattauna da shi zaka ji ya ce maka eh lalle inda za a ce za a cire shaye-shaye a harkar dambe, duk da cewa an fara ragewa. Amma kai duk da an fara rage wannan harkar ta shaye-shaye, kai a naka ganin wace hanya za a bi tun da kan 'yan damben, masu gidajen damben da ku 'yan kallo, wace hanya za a bi a daƙile shaye-shaye a ce an daƙile shi gaba ɗaya?
Gaskiya wannan abun fa babban al'amari ne fa.
Wace hanya ce?
Ba zai yi ka san a karo ɗaya ba. Mutum ka samo shi yana ɗan jefa ƙwayoyin shi da ɗaya yana ɗan shan wiwin shi haka da sauransu da wannan ɗin shi, ka ce mar wani sai ya sha ta ya ɗan ji ya sannan zai ankare ya tsaya ya yi abin da ake so shine a yayan nan. Amma it's time ko da yaushe ne ba daɗi ne, wani ba zai kwanta ba sai ka bugu ka kwanta. Me wani irin daɗi na ina ka san inda kake? In kuma gari ya waye ka zo a ta dukanka a ta dukanka, eh, baka samu bacci ba, baka samu hutu ba, jininka bai huta ba, kai baka huta ba. Dole in ka tashi kawai ka ragargaje kawai ka kai mutuwan da ma ba a tunanin cewa wannan yau ka ji ba lafiya, ji ba lafiya, ai yanzu ya riga da ya wuce, waye waye. Kai kuma kana ƙarya ne baka yadda ba, sai ka dawo har yanzu yara wanda suka taso na bayan ka rinka haɗa ka da damba da su suna buge ka. Gaskiya irin wannan.
Za ga harkar ta shaye-shaye, ciyaman, ta zama ruwan dare a kusan kowanne wasanni. Za ga ta 'yan ƙwallon ƙafa, za ga an ce an kama wani ɗan ƙwallon ƙafan yana shaye-shaye, an kama wancan da ƙwayoyi. Me isa aka fi ganin wai dambe ita ce take harkar shaye? Me isa ba a faɗan waɗancan sauran wasannin sai dambe?
Ai na ma wani magana a baya yanzu, na ce ma wani sai ya dan taba ya ji ya dan yi sannan zai tsaya a dake shi ya daka. Eh, amma wani in bai ji ya dan sauka a layin lamba bai iya yin dabba. Eh, to amma ba za a iya bari kuma sai lokacin da za a dan shigo din da dan yi bora din ya dan tashi ayi ba, sai dai kawai a mai da ita kuma ko da yaushe. Ita kuma shaye-shaye ko da yaushe akwai matsala. Wani ma za ka zo kana jin yunwa, ba za ka je ka ci abinci ba, sai ka zo ka kama shaye-shaye. Eh, kana jin yunwa, ka je ka fara neman abincin da za ka ci, sannan ka nemi wani abin da in ma za ka sha sai ka je ka sha.
Amma kana gani ciyaman, da za a rage shaye-shayen nan, a rage ta misali cikin kaso 100 a dawo kaso, a ce a dawo a zabge kashe kaso kamar 70, a dawo kaso 30, tunda a ce an ce ba za a iya daina gaba ɗaya ba. Kana gani ya harka ta dambe za ta kasance?
Gaskiya za a samu ci gaba sosai, kuma ba za a ke musu kallon barayi ba ne su da sauransu. Kowa yana ganin yan damba kamar yan shaye-shaye, yan barayi barayi ne, kaza kaza kaza.
Alhalin kila kuma wasu abun duk ba haka yake ba. Kila sai ka shigo gidan ma zaka ga wani dan damban ma ya fi ka ibada, wani dan damban ma zaka gan shi ko goro baya ci.
Yanzu zan iya ma misali da Autan Dan Bunza. Mu dai arewa duka yaran mu ne, daga mai ce mun baba sai mai ce mun mai gida, sai mai ce mun barka da yanzu zuwa mu gaisa lafiya lafiya. Amma yanzu kaga kamar rayuwar Autan Dan Bunza, ai ba yau ba ne ai, amma har yanzu ai kaga bai irin wannan lalacewan ba.
Tunda baya shan komai.
Ba shi baya irin wannan shan ko abubuwan da ake wai kana tafiya da mutum ya yarfa ka ga mutum ya faɗi ko mutum ya yi wani abu. Wannan it's not easy gaskiya. Shi yasa kawai daga an ce kuma ya haka je an ce wai dan dan ba ne za ka yi kai da ka fito a dake ka ka daka, eh, ka je Ka je kai harkar da za ka yi, ka ja magana, ka samu kuɗi, a dake ka ka daka.
Harka ta ƙarfi.
Eh, in na faɗuwa ne ka faɗi damuni dole mai iri halin da ta irga riba sai ta irga faɗuwa.
Ciyaman, tunda mun taɓa harkar shashe, bara mu taɓa harkar kuma ci gaban damban. Me kake ganin cewa yanzu damba ta kai ta cika yatsunta guda 10?
Gaskiya dambe har yanzu maganan da kake da saura ta kai cika ta cika.
Yatsun 10.
Yatsu 10 cif da saura har yanzu.
To ina ne ya rage?
Shine abin da nake gaya ma. Da gwamnati za ta iya sa hannu kamar yadda ake sport yanzu, ka san irin wannan damben na gargajiya da ake yanzu a ce a ƙasashen kana ji na, kamar maganar shaye-shayen nan da aka ce ma gwamnati ta manya sun isa sa hannu akan harkan dambe. Eh, in aka ce ma wannan dan wasa ne yau, dan wrestling ne a ƙasashen, ka duba in ka ga gidan shi da abubuwan shi da wasu abubuwan da yake, duk dan wasa ne, duk sport ne ai. Eh, amma to menene mafi akasari abin da a cikin kashi 100, kashi 100, kashi 90 duka duk shaye-shayen nan ne mai da ai damben ba har yanzu gwamnatin ba ta shiga ciki ba.
Ciyaman, bara mu taɓa wani waje guda ɗaya inda za mu iya cewa kusan ku 'yan kallo ko da wani lokaci burinku da kuma kukanku shine wannan abu. Gwamnati tana shigowa harkar kokowa a ƙasashen Afirka kamar irin ƙasar Nijar, irin Senegal, irin su Kamaru, irin su Ghana, duka gwamnati tana shigowa harkar kokowa. Me isa a nan ku nan ba za ku 'yan kallo ba za ku ba da ƙarfi kuma ku ga kun inganta wannan wasa na gargajiya naku ba Hausawa, ku jawo gwamnati ko kamfanoni ko kuma masu hannaye da shuni su shigo harkar domin harka a ƙara tsarkake ta ba?
To ka manta ne a ƙasar da kake? A Najeriya kake fa. Kai baka san Najeriya ita daban da kowace ƙasa ba ne? Eh? Wannan ka tuna min da wani maganar malamin nan da ya ce a ɗebe shugabannin Saudi Arabi, a ɗebe na Najeriya, a kai su can, na adawa su da aka bar su can.
Shekara ɗaya sun talauta
Sai sun talauta ta gaba ɗaya ta ƙare yar bura ba. To in ba Najeriya ba, ba mai iya ɗaukar wannan gwara ba wallahi.
To shi ne muka tabbatar muna da arziki.
A gaskiya ne.
Lalle mu shi ne muka, saboda ka duba arziki na Saudiya, amma a can aka ɗebe shugabannin Najeriya aka kai Saudiya, a ɗebo na Saudiya a da suna a shekara ɗaya sun talata Saudiya. Ka san cewa kaga muku shekara sama da nawa ga muna har yanzu ba su talauta ƙasar ba.
To gashi nan. Ai Allah ne kawai mana arziki. Ka sani duk a cikin jiha state 36, kowace jiha tana da arzikin da Allah ya mata wanda za ta iya riƙe Najeriya fa gaba ɗaya. Amma muna gani a gaban mu ake ɗiban ma'adanan, ake wucewa da shi container container. Sai dai a je a kawai a yi Lagos, daga Lagos Yan mana a yi Lagos ko a ɗaura kiram za ta ɗauka a jirgin ruwa ta sa a wannan, ta sa a jirgin ruwa ta ɗauko wanda ba komai ta sa har yanzu su dawo.
A haure.
Eh.
Eh, chairman, bara mu karkare shirin nan da a harkar ɗan dambe. Wani ɗan dambe ne ka fi so, kudu ko arewa ko gurmaɗa?
A ni dan dambe gaskiya duka su yan wurma da gaskiya tsakanina da su akwai biyayya ma sosai, ko ba haka ba ne? Dan ni wai kai ba dan nawa ba ne ba zai hana ma adalci ba. Yauwa ne, duk yanda ka ɗauke ni, ni kawai a haka nake. In ka ɗauke ni a yayin gashi, duk yanda ka ɗauke ni, ni dai haka kawai na fuskanci, eh, ga fa yanda kawai ni kawai mu je a haka kawai.
In mai ma biyayya ne, kai ma ka ɗauke shi naka.
Yawwa, in mai mun biyayya ne, na ɗauke shi nawa ne. Ni ma kuma kowa duk nisan gari akwai gari a gabansa. Ni ma kuma akwai iyayen gidana wanda nake musu biyayya.
To misali, bara mu tafi inda harkan da kake, ita ce harkan mai. Ciyaman, kai ne mataimakin shugaba na masu harkan mai a birnin tarayya Abuja. Menene kake ganin za mu iya cewa kuke so ku kawo ci gaba? Tunda na san baka daɗe karɓar wannan shugabanci ba. Wanne ci gaba kake so kaga ku kun kawo a harkan mai a nan birnin tarayya Abuja har ya zuwa ƙasa gaba ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu jama'a na ƙara muku sallama. Yawan sallama ya fi yawan faɗa ko ya fi yawan mari ne ake cewa kai duka ne. To, shi rayuwa bayan da baya kasancewa. Duk wanda ka same shi yana tsaya da kafan shi, ya baro gidansu, ya baro iyayen shi, ya zo ya tsaya ya ce zai nemi arziki, Allah zai ba shi. Zuciya ɗaya kawai. Ka sani fa, kai baka isa ka azurta ba ko kai baka isa ka talauta ba. In aka yi wannan mutumin aka ce wani baka san shi ma, aka ce wani ga Allah ya baka abu, ya ce je ka kai mishi, to dole kana gani fa sai ka kai mishi, ko da maƙinka ne, Allah sa da rabon shi kenan. Sannan kuma yaran da muke tare da su gaba ɗaya, duk yaro da zai baro gidansu ya zo ya tsaya akan yin sana'a, yara suna ƙoƙari, kowa ya tsaya alhamdulillah yana ƙoƙarin yadda za a ce ya mallaki muhalli nashi, ya mallaki nan a ce area shi ne, shi ma yau ya tashi a hankali ya zama wani ta dalilin ka. Haka kai kowa san yadda Allah zai barka ba kenan. Yau wani sannan kuma duka ni yara na yanzu har ga Allah, in na ce ma ga abin da wani abu yake haɗa mu da su, a'a ba ma yanzu kamar yaro na guda uku ko zuwa huɗu haka zan ce wanda nake da su, gaskiya ina ji da su sosai. Dole na fito duniya na faɗa, ko ba haka ba ne? In mutum ya ma ka faɗa kawai. Kaga na farko akwai ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, Yusuf. Yaron nan gaskiya ina ji da shi.
Shi ne ma biyayya.
Yana min biyayya yanda na kamata, don ko mun samu matsala kafin ni na je gida ko a ce wani wa zai iya kira a ce mun kaza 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 kaza. Wani lokaci abun yana damuna, sai in ga ina bai kamata ina kiran in ya za ka ma haka, ai kai bai kamata ma in zan yi wannan yana kira gida yana ce ma gashi gashi ba. Kawai wannan lissafa ne ce to kai ya za ka yi ma haka, kai kar ka san ina gaba da kai. Mu duk yaron da ya zo zanna da mu, da namu da ba namu ba, shi mutum sai Allah. Yau kai baka san yaya za a koma gobe ba, wannan shi da ya zo da kake raina shi baka san waye ba. Ni rayuwa yanda na tashi ni a rayuwata na duniya ta ishe ni kawai ishara na tabbatar da Allah ɗaya ne, kuma na yi biyayya abin da musulunci ya ce na yi, na yi abin da ya ce in bari kawai in bari, kuma abin da iyayena suka ce na yi suka ɗora ni a kai na yi, abin da suka ce in bari in bari kawai in ci albarkacin rayuwa, saboda mun zo lokacin kuma.
Wannan harka ta mai a ciyaman, wace hanya za ku bi ku ga kun ƙara tsarkake ta? Saboda ita harkar nan ta mai yawanci ana ganin yawancin masu harkar mai yawanci ana ganin a Najeriya da yanzu harkar mai, musamman shi wannan man fetur da muke magana, akwai kuɗi a ciki ko gas, amma ana ganin a wani ɓangaren akwai ƙamuya-muya a cikinsa, tun da kan shugabannin sama har ku zuwa na ƙasa ƙasa har zuwa na ƙasa ma da ku. Ku yanzu wace hanya kuke ganin in kun samu shugabancin sama za ku bi ku gyara wannan harka ta mai?
Harka ta mai ai yanzu tana gyaruwa. Ni yanzu na faɗa ma wani lokaci shekaran da ya wuce a baya, lokacin ina da ɗan wata tsohuwar mashin ɗina, ina ɗan lallaɓa, ina zuwa ɗan samo jarka na ɗaya jarka biyu ga suna dawowa a kamfani. A kilalin zuwa ɗan ansa je uwarta shaf shaf je in dawo balli da kuɗi yawan ɗan cire la ba su kuɗin su. To gaskiya ita ce komai. In kana da gaskiya ko baka da kuɗi za ka yi harka.
Ita dai hakan mai gaskiya take buƙata.
Eh, yawwa ne. Sannan kuma still na biyu ina da Muhammad, ƙanina na uku kenan. Na huɗu akwai Salisu, wanda shi tamkar ɗa yake a gurina. Kana ji na ko? To yaron nan sai dai in ce ma kawai Allah sa mu dace, Allah ba mu ikon cin nasarar rayuwa. Amma mu mun san tun da dai wata ran sai labari. Wani lokaci in yaro zai ma biyayya akan wani abu wanda za ka iya nuna mar a'a ba ai je ka kawai ba wani abu. Yau ne ba yaro ku zo kuna harka da shi ko kuna business da shi, yaro yana nuna ma ya fi ka wayo ko wani abu ko wani waye waye. To har ga Allah.
Amma Ciyaman, abu na ƙarshe, kuna da bayan kannin wanda kake aiki tare da su, akwai wanda suke ƙarƙashin ku wanda a matsayin a mataki na shugabanci kenan. Me kake so kaga sun gyara?
Gaskiya abubuwan da nake so in ga sun gyara, wanda suke gaban mu, Wanda suke ƙasa da ni, kar ka sani yau da gobe sai Allah.
Suke ƙasan gaba.
Da ka zo za ka yi harkar nan, ba wanda na taɓa shi zuwa ya zo guri na ce zai harkar nan na ce mar kar ka yi, ko kuma kai me yasa, wa ya sa ka kaza, me yasa kai kaza.
Ina ma wannan tambayan, in ka ce min kaza, a mai gida a haƙuri kawai, a ɗan neman abinci ne, ba wani abu ba ne ai, ko ba haka ba ne? Tun da dai ka fito daga gida, ai ba hai sana'a ɗaya ba, duk abin da za ta yi ta baka kuɗi na halak za ka yi shi ka samu a wuce gurin, ka yi lissafin ka kawai abin da tafi ma. In muka ga har kai kana da ƙoƙarin, muna iya taimaka ma wanda za ka je ka ci gaba, ba wani abu ba ne shi ai.
In na fahimci wannan magana taka dai, dukka kana magana ne akan a riƙe amana, a riƙe gaskiya akan wannan sana'a. Ita ce shine na san inda ka dosa. Masu kallo ma na san inda ciyaman ya dosa kenan. Me zaka kulle mun da shi cikin minti 1?
To shikenan, abin da zan kulle da shi shine mu so juna da gaskiya, kuma mu yi adalci a rayuwarmu. Ka sani duk abin da kai za a maka. Eh, sannan yara matasa masu tasowa, da Allah yara a yi haƙuri, a riƙe gaskiya, a bar riƙe zamani. Zamani fa riga ce fa da ta wuce fa, ko kasa ba za ta masa ku ba, bare ta ma daidai. Yau da gobe fa sai lillahi ba. To da Allah mu gyara, Ubangiji Allah ya gyara mana. Allah ya samu.
To Masu kallo, mataimakin shugaba kenan na masu harkar fetur a birnin tarayya Abuja, kuma ɗaya daga cikin masu sha'awar kallon dambe ɓangaren Jamus muka tattauna da shi ne, wanda aka fi kira da Aja Magana. Labaran dan Kwambo kuma ya masa kiɗan daga zo, amma ya ce shi dai ba jamushi ne, amma duk kiɗan daga zo an san kudu ce. To cewa muna godiya da lokacin da ka ba mu. In wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo. Kamar su kallo, kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam.